Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halitta, wanda ɗaukaka mu da wannan annabi, wanda shine cikamakin annabawa, wanda Allah ya zaɓe shi ya sanya shi cikin mafifitan zaɓaɓɓu. Ina shaida babu wani abin bautawa da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, makaɗaici a girmansa, makaɗaici a cancantarsa ga bauta, wanda ya cancanta don haka ya cancanci yabo da godiya da girmamawa. Ina shaidawa lallai Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda sansa da girmama shi a zahirinmu da baɗininmu ya fi son da girmama baki ɗayan mutanen duniya, ko iyaye ne ko 'ya'ya ko wasu dangi. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa wanda suka bi shiryarwarsa, suka riko da abin da izo da shi. Tsira da aminci ya tabbata gare su baki ɗaya har zuwa ranar da Allah subhanahu wata'ala zai gaje wannan duniya da samanta. Bayan Allah, yau ina jin 9 ne ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta dubu takwas, 6 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine 29 ga watan 8, 2025. Yan uwana musulmi, kun san wannan social media bala'i ce, musamman ga waɗanda suka yi amfani da ita wajen aiwatar da bala'in. Abin da ke faruwa musamman a social media da kuma yanzu aƙidu suke faruwa, muke ta gani na aƙidu da su, asalin dama can da su, amma bayyana social media ya san mutane wanda ma ba su san da su ba, ko a littafi ko a ilimi, yanzu kowa ina sani da su. To faɗakarwar mu a yau, haɗarin da yake cikin da'awar masu alƙur'aniyun, ko ka ce 'yan tatsi ne ko 'yan ƙalaƙatu, wallahi ku yi taka tsantsan. Abun yana nema fa ya ɓaci, amma dai gaskiya ita Allah haka yake sa ta, sai ka ga wata an mata ca kamar za ka yi ka ta ƙasa, amma sai Allah subhanahu wata'ala sai farkar, sai amfani da wasu mutane sai su ruguza ƙarya. Da haka kowa ya buɗe kunnensa iji haɗarin da yake cin da'awar irin waɗannan abubuwa na 'yan tatsi ne ko 'yan ƙalaƙato ko masu da'awar alƙur'aniyun. Ya ce bayan haka, ya ku 'yan uwana musulmi, tun lokacin da Allah ya halicci babanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ya shiga ya zaunar da shi a aljanna, tun daga ran nan gwagwarmaya da yaƙi ya faru ya haɗu tsakaninsa da Iblis, Allah ya la'ance shi. Ya yi ta ƙoƙarin Iblis cewar sai ya ga ya fitar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu daga aljanna. Ƙarshe kuma sai da ci nasara, ya taimaka ya ce da sunan nasiha da sunan alkhairi, har sai da ya fitar da shi daga gidan aljanna. Allah ya gaya mana lokacin da Allah ya koro Iblis daga aljannar, sai Iblis ya ce, ƙala, kamar yadda Allah ya gaya mana, ƙala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Yace na rantse da buwayarka a gaban Allah. Iblis ya ce na rantse da buwayarka sai na halaka baki ɗayan wannan halitta takata ‘ya'yan Annabi Adam, illa ibadaka minhum al-mukhlasin, in ba bayan ka wanda suke masu tsarkake aiki wanda Allah ya sa ka kare su ba. Allah ka sa mu cikin masu tsarkakewa wanda za ka kare. Bayan Allah, haka dai Iblis ya duka kawo hari da dakaransa na sama da ƙasa ta ko'ina wajen gani ya halakar da ɗan Adam, ya gafalar da shi. Hakan nan kuma a gefe guda akwai ƙungiyoyi da sauran mabiyansa cikin shaiɗanu da aljanu, cikin mutane da aljanu. Adawa dai da gaba ta shiga ta tafi tsakanin Iblis da ƙungiyoyinsa na mutane da aljanu akan mutanen kirki da managartan bayi da annabawa da mursalai da sauran dukkanin mutanen kirki da suke biye da annabawa. Ana nan har Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Iblis dai bai gushe ba, da shi da rundunarsa na mutane da aljanu suna ƙoƙarin ganin sai sun raba mutane daga wannan addini na musulunci, sai sun halakar da mutane daga barin wannan addini na musulunci. Kuma suna da hanyoyi da yawa da yawa da iri-iri da suke bi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli gurura.
Allah ya ce haka muka sanyawa kowane annabi, mun sa masa maƙiya, abokan gaba daga shaiɗanun mutane da aljanu. Allah ya ce duk wani annabi sai da muka je kawo masa shaiɗanu a mutane da aljanu da za su ta gaba da su, su ta gaba da addininsu. To bayan don haka lura da kyau, 'yan uwana masu imani, cewar Allah ya ce shaiɗanu ba shaiɗan ɗaya ba, shaiɗanu da yawa, ko ba daga mutane aljanu kaɗai ba, a'a, har daga aljanu da mutane za a yi ta kawo shaiɗanun, suna ta ƙoƙarin halaka mutane, su raba su daga wannan addini namu na musulunci. Suna yin ƙoƙari da duk abin da suka samu iko na ganin sun halaka da ɗan adam daga cikin waɗannan shaiɗanun mutane da aljanu. To daga cikin waɗannan shaiɗanun mutane da aljanu akwai mabiyansa a kafirai, kamar daga Yahudu da Nasara da mushrikai da waninsu. Dukkaninsu 'yan rakiyar 'yan ƙungiyar shaiɗanu ne, da Yahudawan da Kiristocin da sauran arnan mushrikai da sauran pagan da duk kowane gafalalle ma, duka yaran shaiɗanu ne a mutane. Sannan suna da hanyoyi da yawa da suke wajen ganin sun raba musulmi daga wannan addini na musulunci. Suna da ayyuka iri-iri da suke wajen ganin sun raba mutane daga musulmi daga cikin wannan addini na musulunci. Suna ƙoƙarin ganin sai sun raba musulmi daga wannan, raba shi daga wannan addini. Wani lokaci hanyoyin suna iya zuwa ta jefa musulmi shakkun cewar akwai ma Ubangiji. Shine daga nan sai kaga an samu ilhadu, mulhidun, masu musun cewa ma ba Allah kwata-kwata. Wani lokaci su jefa shakku a cikin musulmi, kawai mutum haka kawai sai kaga ya koma shakkun cewar anya mako akwai Allah. Ko a jefa masa shakku cewar a mai da shi dan faiza, a mai da komai Allah ne. Ko a jefa masa shakku wajen ingancin wani addini, ko a jefa masa sha'awa wajen ta hanyar mata ko ta hanyar abubuwa na maye. Ku duba abin da suke faruwa a duniyar nan yanzu. Ka ɗauki Kano misali. Yanzu za hankali zai yadda in ba don wata dasisa ba ce, Kano da take musulmi ɗari da ciki 99.9% musulmi ne, amma an tashi faɗan ina aka fi samun kayayyakin shan maye, sai a ce jihar Kano. Duk yadda musulmi yake kyamata shan kayan maye, amma ce mu muka fi kowa sha. To dasisa ce da take cikin irin wannan ƙoƙarin sai an raba mutane daga, saboda an san cewar ba za ka raba mutum daga addini ba in ba ka gafalar da shi, ka raba shi, ka sa shi masa maye ba. Ko na kashe-kashen da muke ji, ba za ka ji an kashe ba sai mutum ya sha maye ya gafala. Ko a satin nan fa an shiga a Kano, daga wannan unguwa an tashi an je wannan unguwa, an je an karkashe mutane musulmi. Kila ma in ka bi diddigi da nasaba ta jini. To duk yana daga cikin dasisar da ake bi wajen ganin an raba mutane daga wannan addinin musulunci. Wani lokaci kuma ta firin tsare-tsare na mulki, kamar irin wannan tsarin tsinanniyar dimokuraɗiyyar. Wani lokaci ta tsarin tattalin arziki, wani lokaci ta tsarin manhajar karatu a sa a makarantu, da haka za a janye muku muhimmancin addini, ku daina jin cewar sunan addini sai dai a baka. Duk yana cikin hanyoyin da shaiɗanun mutane suke bi wajen yakar wannan addini na musulunci. Wani lokaci kuma ta hanyar cewar a haɗa kai, a mai da addini bai ɗaya, da lala duk a daina, kowa a daina wannan rarraba addini, a bai addini bai ɗaya. Har suna cewa a fito da wani tsari da kowane gari za a je ko ma'aikata za a je a kewaye guda, a yi coci, a yi masallaci, a yi ɗakin bautar Yahudawa. Duk wani lokacin sai ta yi je can yi, amma na idawo ba maganar Allah. Suna ba da tsarin ina nan tafe cewar a maida Bible da sauran duk littattafai da Alkur'ani a maida shi volume ɗaya. Wai duk don a haɗa kai a maida kowa a daina damuwa da wani tsarin addini. Duk yana cikin dasisar da suke bi. To Allah ya yi gaskiya, ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Har abada, iji Allah tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar. Yace ku shirya ku musulmi, har abada ba za su gushe ba suna ta yaƙakku, ko ta ƙarfi da yaji, ko ta dasisa, ko ta irin wannan tsare-tsare suka fito da shi yanzu, har sai sun ga sun raba ku da wannan addini mai tsada, mai muhimmanci, wanda Allah ya halicci halitta don shi, na musulunci. Za ku kuma shiga taitayin mu. Ku farka da kyau ku ji uwana musulmi. To yana daga cikin wannan hanyoyi da suke bi wajen raba mutane daga wannan addini, fito da wata da'awa ta da'awar cewar Alƙur'ani zalla. Ba shakka Wannan da'awa daga duk wani musulmi daga ya ji ta zai ji ai babban magana ce, cewa me laifi abu Alƙur'ani zalla. Amma wallahi ya kai ɗan uwana musulmi, ka san abin da ake nufi da bin Alƙur'ani zalla? To alƙur'aniyun daɗaɗɗun mutane ne, an yi su tuntuni. Wasu cikin sahabbai sun fara riska ire-irensu, haka tabi'ai, kai ba balma wasu malaman sun ce an fara samun irinsu tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu ganima yayi rabo, sai wani mutum iya kallon Annabi, la ilaha illallah, ya ce wannan annabi, wannan rabon Annabi baka yi adalci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah wadaranka, waye zai adalci ni in ban adalci ba? Allah wadaranka, in dai ni ban adalci ba to waye kuma zai adalci? Umar ya ce bannin sare masa wuya. Annabi ya ce ƙyale shi, a tsatsansa akwai wasu mutanen banza da za su nan gaba, ba shi kawai ƙyale shi. Kuma sannan mutane ba za su fahimce mu sai su ce ga kafirai ba za su fahimce mu sai su ce ga annabin nan mutanen nasa na kusa yake kashewa, tunda su ba san yayi wannan tabargazan ba. Sai aka ƙyale shi, amma dai an nuna shi. Kuma ƙarshe mutanen banza kawarij daga tsatsansa ta fito, masu kashe mutane ba gaira ba dalili, su je masallaci su kashe mutane, duk tsatsan yan tsatsan waɗannan wannan mutum da iwa Annabi ikalli irin Annabi ce bai adalci ba. To kaga anan dan Qur'aniyun ne, domin me yayi abin Qur'aniyun ya ce bai yarda da abin da Annabi ya faɗa ba, shi sai abin da kenan Alqur'ani ya yarda da shi kawai. Duk abin da ya fito daga bakin Annabi bai yarda da shi, kamar yadda su ma yan tatsi ne abin da suke cewa kenan, ba su yarda da duk wani hadisi ba. Bayan Allah, ba shakka kalmar cewar abu Alƙur'ani tana da girma akan kowane musulmi, amma ba manufarsu kenan ba. Su manufarsu ai watsi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai watsi gaba ɗaya. Wasu kuma manufarsu ai watsi da abin da ya zo daga cikin Bukhari da Muslim. Bayan Allah, Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya. Sannan Khalifa Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi gaskiya. Lokacin da wasu mutane suka zo da irin wata da'awa tasu, suka ce ga manufarsu, sai ya ce da su kalimatu haqqin yuradu biha batil. Wannan magana ce ta gaskiya, amma manufarta a zuci kuma barna ce. Cewa Qur'ani kawai za a bi, eh, a baki gaskiya ce, amma ko a zuci can manufarta ƙarya ne. Sai da aka fara watsi da Qur'anin, aka tattaka shi, aka yi watsi da shi, sannan aka fara shi Qur'ani za a bi. Dan kuwa wallahi summa tallahi summa billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗannan mutane ba masu bin Alƙur'ani ba ne. Domin a Alƙur'ani wasu malaman sun ce akwai sama da aya, kusan aya 100, akwai kusan aya 100 da suke nuna wajibi da faralin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk inda ya faɗa, sama da kusan 100. Bayan Allah, Alƙur'anin ne fa, shi Alƙur'anin a cikin Alƙur'ani ya ɗau cewar bin Annabi kaɗai ya wadatu a matsayin bin Allah. Man yuɗi rasula faqad ata Allah. Allah ce ya gamsu duk wanda ibi annabin nan Allah ibi. Babu inda Allah ya ce duk wanda ibi shi ya bi Annabi, amma ga inda Allah ya ce duk wanda ibi annabin nan to Allah ibi. Bal ba ma wannan ba, Alƙur'anin nan da suke da'awar wai suke riko da shi ya kore cewa duk wanda bai bi abin da Annabi yake faɗa ba ko ya aikata to ba shi da imani. Ya kore cewa ba musulmi ba ne. Alƙur'anin Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minu, duk duniya ba su da imani, hatta yuhakkimuka, har sai sun baka hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da yake gudana na saɓani tsakanin sun sa kai zaka ce ga yadda za a yi. Sannan ko sun yarda da haka, har yanzu ba su da imani. Sai sun ba sa jin in kayi hukunci ko ba sa jin wani kaikayi a zuciyarsu. Ko da kayi sun yarda, amma suna jin kaikayi, ba su da imani.
Kai ba su da imani har sai sun zala maka 100% ko biliyan bisa biliyan, sannan za su zama masu imani. Alƙur'ani aka yi wannan. An al'umarce mu Alƙur'ani. In muna so mu gane Alƙur'ani, sai mun koma bayanan Annabi, sunna, hadisai. Allah subhanahu wataala ya ce wa anzalna ilayka dhikra. Na ga wani malami wannan fassara ta yi, ice mun saukan maka da azzikira, ice anan sunna ce, litubayyana linnasu ma nuzila ilaihim, dan ka wa mutane bayanin abin da aka saukan musu. Ice wannan abin da aka saukan musu shine Qur'ani. Wasu malamai suna fassara mun saukan maka da zai azzikir Qur'ani litubayyana linnas, dan ka mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukan musu shine na sunna. Suka ce a shi wani malami ce ai azzikira ne sunna, ita aka fara saukarwa, sannan dan ai bayanin, ka yawa mutane bayanin Alƙur'anin, domin in baka san bayani ba, ba za ka yi iya bayyana abin da aka aiko da shi, sai ka sai da za ka yi bayani a fahimta. Ubangiji mu tabaraka wa ta'ala ya nuna cewar Alƙur'ani wahayi ne, haka sunna ma wahayi ce, hadisai ingantattu wahayi ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi baya magana akan san rai, shi duk abin da kaji ya faɗa wahayi ne ake yi masa. Ai ba wani hankali ko tunani ko ilimi da zai da cewar Alƙur'ani ne kawai annabi zai yi kin san rai, amma ya fita waje yi san rai. In ka ce Alƙur'ani kawai shine wahayi, annabi ba zai san rai a ciki ba, kenan kana nufin in ya ba magana Alƙur'ani ba ce yana da san rai, zai faɗi san ransa ko zai aikata san ransa? Ai ko ina yake annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya faɗa ko ya gani ko taka yi ko mai yi, baya yi akan san rai, akan wahayi yake. Ko tafiya annabi yake da wahayi yake yin ta. Da Alƙur'ani ne wannan, kuma sai ka zo ka ce kai dan Alƙur'ani ne. A hankali abun yana nan yana ta yaɗuwa a social media yanzu. Duk masu ta'ammuli da social media sun sa abin da ke faruwa yanzu. To wallahi a hirɗinmu, a hirɗinmu, a isar da saƙonni ga al'umma cewar a shiga taitayi musulmi, wallahi ga wata guguwar nan ta taso za ta faucewa mai ɗan mara rabo imani in ba a faɗakar da shi Allah subhanahu wataala ya taimake shi ba. Sannan Ubangiji mu tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa sunnan nan saukar kiya ce, kamar yadda Allah ya saukar da Alƙur'ani. Allah ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Allah ya saukar maka da alkitaba shine Alƙur'ani, wal hikmata shine hadisai ingantattu. Duk malamai duniya sun fassara na ingantattu, sun fassara wal hikmata anan sunna ake nufi. Wa Allah maka malam ta kunta alam, annabi Allah ya sanar da kai abin da baka zama ka sani ba. Sannan Alƙur'ani ne Allah ya alƙawarin narko ga duk wanda ya saba wannan annabi. Ice wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Duk wanda ya saba wa manzon nan annabi, Allah ya sauka da wani daga nan har tashin alkiyama, duk wanda ya saba wa wannan annabin bayan bayani ya bayyana, an masa bayanin komai, ya ƙi ji ya gani, ya bi hanyar da ba ta muminai ba, ba ta sahabbai da suka kawo hadisi ba, ya bi tasa can daban. Allah ce wallahi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya taɓa fuka a kai, wa nusli jahannam, za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, ta munan jahannama ce ita ce makonan mutum, iyakar halaka kenan, iyakar bakin ciki kenan. Allah tabaraka wa ta'ala haka dai Alqur'ani ya alƙawarin ya lamunta cewar zai tsare Alqur'ani. Ai ma'anar zai tsare Alqur'ani, ai kai ka san cewa wannan yana nuna cewa lalle ne tabbas ne kuma za a tsare duk abin da zai jawo a fahimci Alqur'ani. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da Alqur'anin nan, wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu tsare shi. Da Allah ya tsare a ce Alqur'ani, to duk wani abu da zai sa fahimci Alqur'ani sai a tsare shi. Shi sa sai a gwada ma wata kudura ma mutum bai san ko fasar bismillahi ba, bismillahi ba zai iya fassara maka ita yadda ya kamata ba, amma ka zo ka ɓata wasali ɗaya a ciki, a sama yake sai ka kawo shi ƙasa sai ce a'a, kuma daga nan har al'arshi haka abun yake. Da Allah ya amfani da waɗannan ne don isar Alƙur'anin. Saboda haka shi ma hadisai don a fahimci Alƙur'ani da a tsare su ma tsararru ne.
A hirɗinmu ɗan uwa, duk masu ta'amuli da social media, ina nanatawa, suna ganin abin da yake faruwa, suna jin masu wannan aƙidu yadda suke maganganu da shubuhohi da suke kawo mutane sosai. Wani abin ka sai ka ga kamar gaske, in dai baka da tunani, baka da hankali, ko kuma in baka da rabo. A bayan Allah, duk wanda i da'awar girmama Alƙur'ani dan i kore sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku tambaye shi, a ina ya samu salloli biyar a cikin Alƙur'ani? Wai an ce sai suka ce wai duk inda Allah ya magana, akwai gurare gurin 17 da Allah ya magana cewa a yi tsaye da sallah. Wai wannan gun da 17 da Allah ya ce a tsaye da sallah, wai su ne rakawoyin salloli 17 da muke yi. To ina ka rarraba su? Ga yadda za ka yi ruku'i, ga yadda za ka yi sujada, ga yadda za ka yi kaza. Sannan ina samo rukunan sallar da farillolinta? Ina in samo Alƙur'ani? Ku tambaye shi dan Allah, ina ya ake zakka? Nawa zan samu in fidda zakka? Raƙuma nawa za ka samu ka fidda zakka? Akuyoyi nawa za ka samu ko tumakai ka fidda zakka? Shanu nawa ko tumakai nawa? Ku tambaye shi, da Allah ya samu hukuncin hajji a cikin Alƙur'ani. Ya za a yi hajji? Ku tambaye shi, ta aka fankihu ma ɗaba lakum wa ankihul yatama minkum wasalihina min ibadikum. Duk ta aka ku aure. Ya za a yi auren, a ɗaura auren? Kawai ka ganta ka kama ka tafi da ita gida? Ya za a ƙulla auren? Sai da hadisai. Ku tambaye shi, an ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. An halatta ciniki, Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Ya ribar take? Cinikin wane iri? Me yasa kuma aka zo aka ce wani ciniki haram ne? Cinikin najashi haram ne, cinikin ban ruwa haram ne. Wani ina an haka hana, kana cikin ciniki wani izo ya shiga. Duk me yasa aka hana bayan can an ce an halatta ciniki? Qur'ani ce an halatta ciniki kawai. Amma hadisai ga suna an ce ko banda ciniki kaza, banda ciniki kaza, banda ciniki kaza, banda ciniki kaza. Amma in dai da Alƙur'ani zaka ɗauka, sai ka je ka cinikin ka kowane iri. Babu shakka sunna ita ce mai hukunci ga Alƙur'ani. Idan Alƙur'ani ya ce kaza, sai sunna ta zo ta ce ga yadda ake, ba haka, ga yadda ake, ga manufa Alƙur'ani. Sai ta yi masa hukunci. Ma'ana Annabi sai yi hukunci, ce ga yadda magana take. Ku lura da kyau, 'yan uwana musulmi, kuma yana daga abun mamaki da za mu ga ikon Allah. Inna waɗannan mutane suka bayyana, suka gasgata annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bayyana a yanzu, musamman a wannan ɗan tsakani, masu wannan da'awar, sai suka bayyana mana, suka ƙara tabbatar mana da gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wani hadisi da Imamu Tirmidhi da sauransu suka fitar da shi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fa yaqulu la adri ma wajadna fil kitabillahi ittaba'nahu. Allahu akbar. Yan uwa, wani hadisi da zai nuna mana gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada in kuskura in samu ɗayan ku ya yi kishingiɗe akan karaga. Dan Allah ku dubo, ku hararo masu kallon social media su, musamman shugaban nasu. Ya yi kishingiɗe akan karagarsa, kujerarsa. In an ce ga hadisi daga Annabi ya ce kaza, kar ai kaza, ai kaza ko kar ai kaza, sai ce shi bai san wannan hadisi ba, shi abin da ya samu Alkur'ani kawai zai bi. Kai ka ce sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga waɗannan mutane jiya, yau ya kawo mana wannan hadisi. Ya yi kishingiɗe. Haka Annabi ce, kada ɗayan ku yi mun haka. Ku lura da kyau kuma ƴan uwa, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ka yau sama da shekara 1400 ya faɗi irin shubuharsu da irin ƙaryarsu, ya siffanta halinsu, zahirinsu da baɗininsu, yadda ka san, Allahu akbar. Yadda ina kai ka ce, to ma ina kallon su, tunda abin da ya hayi ya ba fi ina kallon su ai.
Ko kai kake kallo kake bayanin yadda kake kallon, ba za ka iya bayanin irin yadda Annabi ya yi na bayanin su ba tun nan baya sama da shekara 1400. Yau yanzu kai da ka kalle su, ko almajirinsu ne kai, ba za ka iya bayanin sa irin yadda Annabi ya yi ba. Za ka ku lura yadda ɗayansu a cikinsu ya kashin gida kan karaga, ya kashin gida cikin hayan hutu da nishaɗi, ya ƙoshi, ya shiga mai kyau, ga girman kai, ga kuma ga busasshiyar zuciya, ga ƙiyasi a auna kaza man da kaza. Kuma sannan baya iya karɓar mu tattaunawa, ba zai yi da tattaunawa. Na ga wani malami ya ce, ga mu a dutsen ma, ga mu a dutsen ma, dan Allah ka zo. Da yawa malamai sun je har dutsen ma, dan Allah ka fito. Ba sa iya karɓar muhawara, ba sa iya karɓar mujadala, ba sa kuma barin, ba sa tuba sai mai rabon gaske. Sannan ba shi da marji'i, ba zai ce faɗi magana ice ga ina ya dogara da ita ba. Sannan don haka ne abin da ya fi dacewa a kira waɗannan, kamar yadda wani malami ya ce, a daina kiransu alƙur'aniyun, a kira su al'arikun, wanda suka shinka gida kawai, amma a daina kiransu ‘yan bin alƙur'ani, domin alƙur'ani sun ƙaryata alƙur'anin. Allah tabaraka wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Haka Allah ya ce, ya ku masu imani, a alƙur'ani ya ce ku wa Allah da'a. Idan ka ce abu alƙur'ani, sai mu ce eh, haka ne. Sai Allah ya ce wa ati'ur rasula, sai su ce wai abu alƙur'ani dai. A'a, to mu yadda haka, mu je abu annabi, a ɗauka bin wa rasula shi ma bin annabi alƙur'ani ne. To wa ulil amri minkum kuma fa, ku bi shugabanni, shi ma bin ƙur'ani ne. Ashe ƙarara cewar adi'ullah, ku yi wa Allah da'a a duk abin da ya ce na alƙur'ani, na mun yadda. Wa adi'ur rasul, ku wa annabi da'a a duk abin da ya faɗa na hadisai ingantattu. Wa ulil amri minku, ku wa shugabanni umarnin, ku wa shugabanni da'a, ku bi su abin da suka faɗa wanda ya dace da na Allah da na annabi, shikenan. Amma in ka ce da adi'ullah da adi'ur rasul duka Allah ne, to wa ulil amri minkum ma Allah ne? Ka ce wa adi'ullah wa adi'ur rasul duka alƙur'ani ne, to kuma ulil amri minkum kuma alƙur'ani ne? Shugabannin kuma alƙur'ani ne? ‘Yan uwana musulmi, ku sani, babban malami Alhafiz Jalaluddin Suyuti ya ce, duk wani yi inkari, yi musun cewar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganarsa ko aikinsa, in dai ya cika sharaɗin da malamai suka yi bayani, ya ce ba hujja ba ne, ya kafurta. Yace wa kharaja an da'iratul Islam, ya fita daga da'irar musulunci, ya balle. Kuma ice wa hushir ma al yahud wan nasara, sai ranar alkiyama in dai ya mutu haka bai tuba ba, sai an tashe shi ta cikin Yahuda da Nasarawa da Kiristoci. Aw ma man sha Allahu min firaqil kafara, ko kuma Allah ya tayar da shi tare da wanda Allah ya ga dama na sauran ƙungiyoyin kafirai, in dai mutum yake musun abin da Annabi ya faɗa da ya tabbata a gurin malamai. Shi sa za mu ga arwaito Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa rahama, ya ruwaito hadisi wata rana, ya ce wani hadisi ingantacce ne, sahih. Sai wani mai magana a gun ya ce, ƙila irin su ne, sai ya ce, ya Aba Abdullah, ko kuma za mu ce irinsa, Allah ne shi ya san shi, amma dai ya yi tambayar da za ta alamta shi. Sai ya ce, ya Aba Abdullah, sunansa kinayarsa kenan, ya baban Abdullah, shi Imamu Shafi'i kenan. A ka yadda da wani hadisin kai ma a ta ƙulu haza bi a ta ƙulu bihi ya Aba Abdullahi, ka yadda wani hadisi ingantacce ne? Ita da Imamu Shafi'i habba fattara ba, sai Imamu Shafi'i ya kama tsima tar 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 tar, yana ta tsima. Ya ce, ya kai wannan bawan Allah, ka taɓa ganin na shiga coci balle in faɗi hadisin Annabi ingantacce ban aiki da shi ba, ban yarda da shi ba? Ko ka taɓa ni na shiga mabauta Yahudawa balle ka ce ni ba Yahude ne, na faɗi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ban aiki da shi ba? Ya ce, ko ka ga na yi ɗaura ɗamara irin da wata fada-fada suke ɗaura a ƙugu, Na sa bel ɗin Kiristoci wanda suke yi, balle ka ce ni Kirista ne da har zan faɗi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zan aiki da shi ba. A shakke nan kin aiki da hadisin Annabi zai tabbata ko kin yarda da shi da wani ya tabbata arnanci ne, kafirci ne. Ka gani a waɗannan yanayi ne ballanta ne zan ce ruwaito hadisi ban aiki da shi ba. Yan uwa musulmi, asalin wannan ra'ayi, mummunan ra'ayi, ɓataccen ra'ayi, kamar da malamai tabbatar suka faɗa, zanadiƙawa ne, munafukai ne, tare da ƙungiyoyi na gullatu Shi'a su suka fara kafa yin wannan abubuwan cin can baya na cewa ka aida da hujja cewa sunna hadisa Annabi sallallahu ingantattu ba hujja ba ce, kawai a takaita akan Alƙur'ani. Bayan kuma Alƙur'anin ga sama da kusan ayoyi 100 da suke nuna cewa lalle lalle annabin nan sai an bi shi, kuma maganganunsa za a bi da suka tabbata. Allah mu mafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah ka shirya da mu. Allah muna roƙonka da rahamarka ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon biye mata a zahirinmu da baɗininmu, a aikin da itiƙadinmu da maganganunmu da ayyukanmu. Allah ka nuna mana ƙarya, ka tsare ta mana ita. Allah dan baiwarka da rahamarka da shiryawarka ka ba mu ikon nisantarta a zahirinmu da baɗininmu, a itiƙadinmu da maganganunmu da ayyukanmu. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka jibinci lamarin musulmi. Wannan addini naka Allah subhanahu wataala gashi nan gare ka Allah. Allah ka yi alƙawarin tsare wannan addini. Allah ka tsare shi, kai amfani da duk bayinka da ka ga dama don tsare shi wannan da ya hayyu ya qayyum ya wahidu ya qahar. Allah ka tsaye da mu akan wannan Alƙur'ani, akan wannan sunna, akan mun da'a ga wannan addini da da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'a gare ka ya Allah tabaraka wa ta'ala har mutuwar mu. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka ji kan uwan musulmi da suka gabata, Allah ka rahamshe su, Allah ka yafe musu, Allah ka sa sun huta. Allah subhanahu wa ta'ala muke da ragowar rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu cika da imani. Damunar mu Allah ka sa mata albarka. Abin duk da ake tsoro ciki na ambaliyar ruwa da sauran abubuwa, Allah muna roƙonka ka kare mu. Duk inda Allah ka jarrabe su, Allah ka kare su, kuma Allah ka bai musu da alkhairi. Rahmatuka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Rahmatuka ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسبب ما عندنا من الفجور والمعاصي برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، صلوا وسلموا على أفضل خلق الله صلى الله صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.